Dan ko kafin in shigo nan gidan rediyo ina jin mata a daidaita sahu na kira "Magaji Dauri." To sai in daure in ƙi amsawa saboda ai ba sunana ba ne. To wannan yana iya zama sarki yanzu, ya zama dogari yanzu, kuma ya burge ka, ya baka sha'awa. In dai aka ce cikakken ɗan wasa a jihar Kaduna wanda ya mutu, kowa ya san ko waye shi. To suna dai da yake ni ɗan wasan kwaikwayo ne, ana kirana da sunayen wasannin kwaikwayo, ana kirana da wanda iyayena suka raɗa mun. Amma in dai ɗan wasan ya kai ɗan wasa, yawanci kan a kira sunansa an kira na wasan kamar sau 1000. Dan ko kafin in shigo nan gidan rediyo ina jin mata a daidaita sahu na kira "Magaji Dauri." To sai in daure in ƙi amsawa saboda ai ba sunana ba ne. To sunana dai shine Hussaini Sule Ƙoƙi. An haife ni a shekara ta 1954 ƙarshenta.
Tun kafin Najeriya ta sami 'yanci.
Eh, kuma na tashi an yaye ni a Ƙoƙi cikin birnin Kano. Don haka na tashi tare da ɗabi'ar yara na irin wancan lokaci. Na halarci makarantar allo, na je makarantar Islamiyya ta dare, na je makarantar Ulumiddini ta marigayi Alhaji Sanusi Ɗantata, Allah ya ji ƙansa. Na je makarantar koyon harshen Larabci da ake kira School for Arabic Studies. Daga nan na nemi transfer zuwa Warure Arabic Teachers College. Daga nan kuma abu ya ƙare a Nigeria Egypt Cultural Center a Bello Ɗandago Road. To amma na yi karatun buzu na tsawon shekara 16. Wannan shi ne abin da ya shafi harkar karatu kenan. Kasuwanci kuwa ba zai ƙirgu ba tunda ni ɗan Kano ne. Na yi kasuwanci iri-iri tun daga ɗauka a ka har zuwa buɗe rumfa, daga waccan kasuwa zuwa waccan zuwa waccan, daga irin wannan kaya zuwa irin wannan. Na yi hayar keke, na sai da keken ɗinki, na yi aikin haɗa keken ɗinkin. To waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da aka yi na gwagwarmaya a baya. A wancan lokaci an shiga ne saboda sha'awa da samartaka, da kuma aka fara girma sai kuma ya zama akwai wani buri na son in sanar da mutane abin da na sani wasu ba su sani ba. To ana yin wannan abu tun daga abin da ake kira dandali tun wajen 1977. Sai kuma aka shigo abin da ake kira talabijin da kuma gidajen rediyo. To har aka haifi abin da yanzu ake kira fim ɗin Hausa. Harkar talabijin, gidan talabijin ɗin ma da ya haska ni shi ma sabo ne a lokacin a gwamnatin farar hula ta Kano ta Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi aka buɗe gidan talabijin na CTV 67. Program ɗinsu na farko da suka fara nuna shi ne wasan kwaikwayo na zaman duniya, kuma da ni a ciki. Kuma sai aka yi casting ɗina a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, wanda ni ne na sanar da cewa gwamnati ta soke haraji da jangali da hular kwano a cikin wasan kwaikwayo. Wannan shi ne a tarihin yadda aka shigo. Ai ba magana ce ta Kannywood ba. Gaba ɗayan duniya da jiya da yau ba ɗaya ba ne. Haka kuma society ɗin da nake ciki shi ma ba ɗaya ba ne tsakanin jiya da yau. A shekaruna na riski abubuwa a matsayina na ɗan cikin birnin Kano. Na riski abubuwa waɗanda yanzu sun saɓa da juna a yadda na san su. Misali, a wancan lokaci ina yaro, idan ka kira ni ka aike ni kana babban mutum, idan na wuce wani babban ya gan ni ya kira ni ya ce da Allah zo in aike ka, ba zan gaya masa cewa aike na aka yi ba, dan zai fassara ni da na yi ƙiuya. Sai dai in karɓa in tafi in yi wancan kuma in yi wancan. Amma yanzu 'ya'yan da ka haifa ma wasu sai kana face-face. To kaga wannan tarbiyya kusan ta yarinta babu ita, bare ka ga mutum dattijo ne ya ɗauko kaya a unguwarku yake, wani ma abokin mahaifinka ne, ka je ka karɓi kaya ka kai gida. Yanzu wanda ma ya haifa ɗin Ana bal ko kallonsa ba za a yi ba. To kaga gaba ɗayan society ne ya canza, ba fim kawai ba. Shi wannan canje-canje abu ne wanda baka da iko da shi. Shugabannin da suke riƙe da duniya su suke ikon sarrafa ta. Duk abin da su suke sarrafawa, idan suka kawo kuka karɓa, to suna nan a wuraren bincike suna neman wani abu kuma daban. To da sun gano wani abu daban, sai wannan ya riƙa tafiya. Duk masu wanda suka dogara da wannan abun za su rasa aikinsu. Can kuma zai ba wasu daban ayyuka. Haka ake tafiya. A lokacin da muna matasa, idan ka rubuta wasiƙa kana son ta je Legas ko ta je Ingila, post office za ka je ka kai ta. Idan ka kai, saboda jinkirin ayyukan, wata za ta kwana 3, 4, 5, 7. Yanzu wayarka ake da buƙata kawai ka rubuta ni ne wane kaza kaza, yanzun nan a cikin sakan 20 ta tafi Ingila ko America ko Jamus. A cikin wannan canje-canje da ake samu na technology akwai ƙalubalen talauci. Domin duk waɗanda suka dogara da wannan sana'ar, da zarar an ƙirƙiro wani abu, ya zubar da sana'arsu. Eh, saboda haka ya zama bai da ko ni yanzu misali, in ka zo a gidana, ina da kaset na bidiyo da na audio aƙalla waɗanda sun shekara 30. Waɗanda mashin ɗin da za a sawa ma a kalla in na kallo ne ko a ji in na ji ne, babu shi a kasuwa, zai wahala ka same shi. To kaga kenan duk wanda sana'arsa ta ta'allaka da wannan abun baya da aikin yi. Eh, na halarci bita daban-daban daban-daban, ban ma san adadi ba. Na halarci bita a matakin wato participant. Na kuma halarce ta a matsayin facilitator. Eh, saboda haka a inda na fi ƙaruwa wata bita ce da aka shirya a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, a sashen wayar da kai da ilmantarwa na ma'aikatar wanda yake Kuroda, ana cewa HECTIC. To wannan bita ta kwana 14 ita ce na fi amfanar abubuwa fiye da sauran bitar da na je. To a cikin wannan bita sun ce ƙwararren ɗan wasa shine wanda za a ce ya zama sarki misali yanzu, ya burge mutane, kuma ya tuɓe kayan ya zama dogari ya burge mutane. Ya zama talaka ya burge mutane, ya dawo mai arziki ya burge mutane. Idan ko abu ɗaya ka iya, to abin da suke kiran abun a turance shine character display, tallan hali. Misali yanzu ka zo ka samu mutum yana shago yana sai da shinkafa da dawa, ka ce ka sa shi zai maka fim amma a matsayin shagonsa zai sai da shinkafa da doya, ai ba fim kake ba. Sunan abun gaske. Kawai ka ɗauko hotonsa ne kawai kana talla. To amma ƙwararren ɗan wasa shine wanda duk abin da aka sa shi zai yi. Eh, akwai su amma ba su da yawa. Eh, ai ba na so in kira suna saboda sauran za su ga kaman su ka nuna ba su ƙware ba kenan.
Ai ka ce suna da yawa.
Suna da yawa.
Ka faɗa mana guda biyu, sauran sai su shiga ciki. Wanda baka faɗa ba.
Kaga ba zan faɗi wanda baya nan. Akwai ɗan wasanmu da yake Kaduna wanda ya mutu, wanda kowa ya san shi, fitaccen ɗan wasa ne tun daga talabijin har fim. To wannan yana iya zama sarki yanzu, ya zama dogari yanzu, kuma ya burge ka ya baka sha'awa. In dai aka ce cikakken ɗan wasa a jihar Kaduna wanda ya mutu, kowa ya san kowa ya shi. Ai ba na so ne in faɗi ƴan uwana saboda ka san ɗan adam Allah ya yi shi da yawa, sai a ce dan kana da kusanci da shi ne ya sa ka faɗe shi. Shawara tana da yawa kuma ni na sha bayarwa. Na bayar a matakin aiki, na bayar a matakin hulɗatayya ta zamantakewa. Idan an zo za a yi abu wanda yara galibi ba su da ƙwarewa a fannin, kamar al'adun Bahaushe ko abin da ya shafi addini, mukan ce musu ba haka ba ne, haka ya kamata. Idan an zo za a yi nuna wata al'ada, mukan ce a Bahaushe ba haka yake al'adarsa ba. In an yi haka mutane za su zarga. To duk mun ba da wannan, kuma shawara ta tsakaninka da mutum kuna hulɗa ta yau da gobe, wannan ba za ta ma ƙirgu ba. To amma shawarar da zan bayar yanzu kawai shine masu shirya fim su ringa tunani mai zurfi, ba wai su riƙa taƙaita tunaninsu a wajen 'yar wata mu'amala. Ka nemi wata 'yar budurwa a unguwarku ta wahal da kai, ya zama wannan shine labarinka, wannan ba na duniya ba ne.
Na iya Bahaushe ne, Bahaushen ma ƙila iya na Kano ko Katsina ko Sokoto. Kawai a ringa rubuta labari wanda ko mutumin Jamus da na America da na Faransa zai tsaya ya kalla, domin akwai wani abu a ciki da ya kamata ya kalla. Wannan shine shawarata da masu shiryawa. Su kuma abokanai na, idan an zo an ce za a yi seminar ɗin nan, su ringa zuwa suna halarta, domin akwai abubuwa da yawa na ƙaruwa wanda ni ma kafin in fara halarta ban ɗauka akwai wanda zai iya wani koya min wannan wasan kwaikwayon ba. Amma da aka zo yi, akwai jarabawa da aka yi, mu 13 duk ba mu ci ba.
Duk gaba ɗaya?
Duk mu 13 ba mu ci ba. Da kuwa muna doro muna ganin mu ba dama ne. Eh, amma da aka to ƙwararru ne wayanda suka je ƙasashen duniya, suka je suka yi karatu na wannan abun. Ya za ka haɗa da kai da ka shigo da rana tsaka? To da haka ina ba su shawara, idan an tashi irin wannan seminar, seminar ce wadda akwai ta mai rubuta labari, akwai ta mai tace hoto, editor kenan, akwai ta producer, akwai ta director, akwai ta actor, akwai ta mai ba da kaya a sa. Don haka su ringa zuwa, kar su raina abin, suna ƙaruwa da wannan abubuwan. Wannan shine shawarata.
Su kuma 'yan kallo fa, shawara?
'Yan kallo ina ba su shawara, yawancinsu ba sa kallon abu ta fuskar ilmantarwa sai shashanci. Idan aka yi abu wanda ya zama ya ƙunshi wani shashanci wanda zai ba da sha'awa, to an dinga yawo da abun kenan. Amma in aka zo aka ce gashi za a nuna wani abu wanda zai ilmantar da mutane, sai ka ga bai samu tasirin da ya kamata ba. Tunda akwai a cikin wasan kwaikwayo akwai fannoni daban-daban. Akwai abin da suke kira epic, tarihi daɗaɗɗe na abin da ya faru a baya. Ko waye kai za ka so ka san abin da ya faru shekara 1000. Akwai kuma a yaƙin soja, akwai kuma na rigingimun iyalai, shine wanda muke cewa sentimental. To akwai kuma na ban dariya wanda shine comedy. Wannan dama ka san kawai za sakarci za a yi, a ɗan yi dariya, a yi raha. To amma wancan ana so a kalle shi ta fuskar me ake nufi, wane saƙo ne ya ƙunsa ake so mutane su sani. Wannan shine shawara ta ga masu kallo.